Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 19 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa daga watan nan na Janairun 2025 za ta fara turawa ƙananan hukumomin ƙasar kuɗaɗen su kai tsaye. Hadimin Shugaba Tinubu na musamman kan yaɗa labarai Sunday Dare ne ya tabbatar da hakan a wata tattaunawa da tashar Arise. Ya ce gwamnatin tarayya za ta fara turawa ƙananan hukumomin kuɗaɗen nasu ne kai tsaye domin cika umarnin kotun ƙoli da ta baiwa ƙananan hukumomin cin 'yancin gashin kansu. Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya nuna rashin jin daɗin sa bisa ƙarin farashin litar man fetur da matatar mai ta Dangote ta yi. A wata wallafa da Shehu Sani ya yi a jiya Asabar, ya bayyana cewa 'yan ƙasar sun yi tsammanin cewa matatar Dangote za ta rage farashin kowace lita a ƙasar. A nan kuma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya bayyana cewa nazari da gwamnonin ƙasar nan suka yi a kan ƙudurin dokar haraji abu ne mai kyau matuƙa. Ndume ya kuma ce amma hakan ba zai wadatar ba saboda akwai wasu ɓangarori na dokar da ya kamata a yi musu ƙarin bayani a kansu. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar lalata maɓoyar kayan abincin fitaccen ɗan ta'adda Bello Turji a wata makaranta da ke ƙauyen Fakai a jihar Zamfara. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Ya ce jami'an sun yi hakan ne domin ƙara daƙile ayyukan 'yan ta'addan. Mutane da dama ne suka rasa rayukansu yayin da wasu suka jikkata bayan fashewar wata tankar man fetur daga bisani ta kama da wuta a kwanar wato Dikko da ke babban titin Abuja zuwa Kaduna da ke cikin ƙaramar hukumar Gurara ta jihar Naija. Lamarin ya faru ne a jiya Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe, inda kuma lamarin ya rutsa da wata mata mai juna biyu da kuma wata mata mai ɗauke da jariri ɗan mako guda. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim.